Me ya faru? Amira! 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 Menene?
Mama!
Wa ya mutu, Amira?
Baba!
Ya mutu?
Baba ya kai amarya. Baba!
Amarya? A ina? Wa ya aure ka amarya gida, Amira?
Baba!
Ya yi aure?
Mama! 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 Ne! Ki tashi, mama! Mama, ki tashi! Tashi! Mama! Mama, ki tashi! Mama, ki tashi! Mama! Na shiga uku! A taimake ni! A taimake ni! Mama! Mama, a kiran tawakkali kiran naki. Bai kamata a ce wannan abin ya ɗaga miki hankalinki ba.
Amira, ba damuwa. Na ji abin da kika faɗa. Amma ni babbar damuwa ta shine, a'a, zai yi ƙoƙarin aurar da ke ne? Mira, zai yi ƙoƙarin aurar da ke ne, ko kuwa zai je ya auri wata ce a waje?
Haka ne mama, duk ki watsar da komai, Allah yana ganin mu kuma ba zai taɓa bari mu tozarta ba. In Allah yadda zai kawo mana mafita kuma yana sane da mu. Da yardar Allah. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka daidaita rayuwar babana. Ya Allah.
Amin, amin. Daina kuka. Allah ya da za mu tsallake wannan jarabawan da Allah ya samu. San me nake so da ke? Yanzu kurar ruwa 1000 ce, gashi ana nan ana ruwan sama. Hanzarta ki je ki samu na ko da bukata yana kan bahun. Kin ji ko?
Mama kenan. Ai tun kafin ki magana don na jera komai.
Na jera kin saka. To shi kenan, Allah ya miki albarka.
Cancaɗi. Dama mutumina akwai kayan da zaka sa ka fito kai kyau haka. Allah da iko yake.
Rangaɗaɗas kenan.
Kai jama'a, wani mama ƙarar zagi. Wallahi rabon da in ga mutumin haka. Kai dai ina ga ta sallar bara.
Ko ku dakata da Allah. Ko ku me kuke ni kuna nufin cewa ba zai sa kaya mai kyau ba kenan ko me?
Haka ne ma ai.
A'a. Wallahi daman shi tsaf mutum ne, tsaf tsaf tsaf. Illa dai abubuwan ne suka ci.
Ango, ango, ango.
Gaskiya ba ku da daɗi wallahi.
Kun ga ni yanzu duk ba wannan ba zan tsaya in biye muku ba saboda amarya na jira na. Yanzu za ku ga tafiya
Ango ne ko ango.
Ango ka sha mai.
Ango.
Ango ka sha mai.
Bari mu je mu siyo kazan amarci. Ashe zai yi kyau haka?
A'a, ai kyakkyawa ne.
Allah.
Wallahi kyakkyawa ne.
Cap abokina. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. A san menene? Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga jiya zuwa yau. Wallahi tallahi har walwalarka ta canja, kaga inda hancinka ya fito zir. Amma ita matar Bahaushe, kaga shawarar da na baka, da ka ɗauki ƙahon zuciya ka hasala a lokacin ka aikata mata ba daɗi, to da baka ci riba ba. Amma yanzu kaga da ka bi ta da lallama, ka gane ai, ka zama ka disa mata ɗanya a ka, ka gane ɗinyar makaho. To amma ni ko barin tambaye ka da Allah, a ina ka nemo wannan kulubutun? Kaga da yar kwalallaba da ita, dan Allah ina ka samu wannan yar duma-duma? Hannuna ne fa.
Kaga dakata, kar ka zaga man iyali. Wannan matar ta hana ne wata rana yunwa ta ɗebe ni, na je wucewa sai na ga mai masa. Na tsaya a nan shine ashe a nan iyali na take.
Gashi nan ai sai yanzu ta ga damar samun ai.
To don Allah duk ƙoƙarin da nake yi baka gani? Tun ɗazu fa ka ga ina ƙoƙari, gashi so kake in zama wutan ne in yi ko me?
Kyauta za ki bani masa.
Ai ta damuwa ne, tana sana'ar ba ta irin abu da hanzari da jiki da jikinta. To kin ga abin da jiki mana.
Sai ka ce kyauta za ta bani masa.
Ku kuke min ko me?
Kaga, dan Allah ku yi haƙuri. Kin ga ki yi ki sallame su mana, bana son faɗa da kwastoma.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a.
Idonka kenan?
Hajiya, dama a nan kuke?
Tunda muke kasuwa da matarka baka san a ina muke kasuwa ba, zauna mana.
A'a, Hajiya, wannan ai sabga ce taku ta mata.
Ba zauna mana.
Yunwa ce ta ɗauko ni, na zo wucewa sai na ga ana siyar da masa, shi yasa nake so a bani masa guda uku in ɗan ci.
Haba, ai ka fi ƙarfin masa guda uku. Kinga, zuba masa idan da kafan saniya nan ma duk haɗa masa ki sa masa miya ya ji sosai.
A'a, dakata dakata, kar ki saka mun ƙafar saniya. Saboda ni ba ni da kuɗi, kuɗi na iyakacin na masa uku ne. Yanzu ma da ƙafa nake tafiya saboda kuɗin na san za su min amfani.
Gaskiya kana da daɗin hira, a lokaci ɗaya ka jero min maganganu uku, baka da kuɗin siyan masa. To ka sani daga yau da kaskon masan da masan da kuma mai masan duk mallakin ka ne.
To Hajiya, babu matsala, kin san aka ce ba a mai da hannun kyauta baya, haramun ne ma. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ki miƙo masan ma.
Miƙa mishi mana.
To na gode.
Ni ranar da muka bar ku ya kuka ƙare da matarka ne?
Daga ina kike?
Wurin aiki nake.
Wajen aiki, Halisa? Dama akwai ƙarya da yaudara a zamantakewar da muke na aure tsakanina da ke? Har kike ce min daga wajen aiki kike, to washin wajen wani aiki kika je? Na ce wajen wani aiki kika je, Halisa?
Dan Allah. Dan Allah, ka yi haƙuri. Na yi kuskure. Kuskuren da na yi shine ban gaya maka na canza wurin aiki ba. Abin da yasa ban gaya maka na canza wurin aiki ba, alkhairi ake furtawa ba sharri ba, kuma babu amfanin in gaya maka abin da zai ɗaga maka hankali.
Babu komai Halisa, tashi abinki, ki tashi. Kin cika matar ƙwarai, kin cika matar arziki. Halisa, Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Inda mata za su ɗauki hali irin naki, to da mutuwa aure bai yi yawa a duniya ba. Lokacin da ɗaya ya hau, sai ɗaya ya sauka. Halisa, ba ki da girman kai. Duk inda na zo miki da zafi, kin san ya za a yi ki tankwasa ni in yi sanyi. Amma Halisa, ina so in tambaye ki, yadda na ga mutanen nan, na gan su mutanen arziki faran-faran, har alkhairi suka mana wadda a gidan nan yau sai an mana dabge na kaza. Amma kuma me isa ba kya son zuwa wajen wannan aikin? Ai ya fi alkhairi Halisa. Wai me yake faruwa ne a wajen?
Don Allah, ka yi haƙuri da ban gaya maka ba.
Ba komai Halisa. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Halisa, idan na ganki sai in ji farin ciki a rayuwata saboda kina gwagwarmaya duk yadda za a yi ki raba mu da talauci. Ya saka miki da alkhairi.
Amin mai gidana. Bari in je in sa maka ruwan wanka.
Ai ina gaya miki Hajiya, yadda muka yi da ita kenan. Kin san matata tana min biyayya. Sa'an nan ko mutum sharri ya nufe ta da shi, wallahi sai ki ga ya koma kansa, saboda ita dai Allah yana kare ta.
To ba damuwa. Allah dai ya sa mu dace. Yanzu ka bani lamban wayanka. Ya kamata mu rinƙa gaisawa.
Hajiya, ba ni da waya, amma yadda kika mun goma ta arziki, dole dole zan riƙa zuwa akai akai ina gaishe ki Hajiya.
Baka da waya. To ka dai rinka zuwan inda kaman alkawari za a sanya za a yi. Ai dole a nema maka waya ko 'yar yaya ce dai saboda in rinka jin muryarka.
To Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ga wannan ka hau goyin.
Hajiya, to aya haka.
A'a ba.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Dan Allah fa kar in zuba ido ban ganka ba. Ban gane ba ke. Na ga ina magana da shi kin zuba mai ido. To ki sani wannan bawan Allah na musamman ne a gurina. Kuma daga yau ko ina nan ko bana nan, kwanan masarsa daban ne, duk wanda yake gindin kasko ki gaya masa. Ki ɗauke shi da muhimmanci fiye da yadda na ɗauke sa.
Gaskiya abokina kai dace. Ga irin matan da ake so kenan. Wallahi da ka ji ɗan dugu-dugu ciki ya faɗa, to ba sai ka je kana ƙaramar murya ka gane ai a baka ba. Kana zuwa shagonta za ka yi hani'an.
Haka ne, amma gaskiya ni na san ban kyauta ma Halisa ba, saboda Halisa mutum ya arziki ce, amma ka ga yadda ta kasance.
Har yanzu yabon matar Bahaushe kake? To in baka daina ba, na rantse da Allah da kanka wata rana za ka zo kana gaya min laifuffukan ta ɗaya bayan ɗaya. Ba 'yan goyo da zani ba ne.
Na san
Ba 'yan goyo da zani ba ne.
Na san me yasa ka janyo wannan maganar, Gambo. Ba wani abu ba ne yasa kake kushe matan Hausawa, saboda ni in ka kushe su ina jin haushi. Amma babban abin da yake faruwa yanzu ka ɗauko maganar wannan kushewar saboda kana so raina ya ɓaci. Kuɗin da zaka cika min in sai kaza ka ƙi ka cika min, don haka ka riƙe kuɗinka. Ni wallahi ko ka siya ba na so.
To na yi niyya.
Ka yi niyya, ka riƙe kayanka.
Wallahi Wallahi na yi niyya.
Bar kuɗin kuwa in na karfa Allah ni kaga duk abin da zai taɓa Halisa wallahi ba na so.
Aikin Allah zan yi fa. Sai ka je ba kazan in bata koro ka ba in ɗige. Wallahi in ɗige.
Halisa, ki san abin da yasa na ce ina son mu yi magana. Ban yi auren nan don na ci miki mutunci ko na ci miki fuska ba. Ni na yi haka ne da zummar Allah Ubangiji ya taimake mu wannan abin da na ɗauko ya kawo mana mafita daga cikin halin da muke ciki. Wallahi yanayi ne ya zo, amma ina mai baki haƙuri. Amma ki sani na yi auren nan ne saboda na kuɓutar da mu daga cikin halin da muke ciki.
Ashe haka abin yake? Dan kana talauci shi ne wannan mafita a gare ka?
Ƙwarai da gaske, ai duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin wani yanayi, to a rayuwa kamata ya yi ya ƙara aure. Idan matarsa ɗaya ya ƙara ɗaya su zama biyu, in biyu ne ya ƙara su zama uku. To idan suka zo sai ki ga a cikin matar da yake da ita sai ki ga ko akwai mai ɗan irin kin fahimta wannan da ake cewa mai farar ƙafa, sai ki ga ka je ka hauro ai mai ƙafar da za a zo gida ta cicciɓa gidan.
Ban gane kalamanka ba. Ni kake dangantawa da mai farar ƙafa?
Amma Halisa, ai duk maganar da kika ji ta fito daga bakin Gambo, to a kaso 100 90 gaskiya ne.
Dakata ka ji. Ba wannan nake buƙata ba. Ba kuma wannan nake so na ji ba. Ya maganar sa auren Amira? Wacce za ta ba mu kuɗin nan? Kan lokaci ya ƙure.
Eh, kin gane? Kin ki
Baba Amira, ya kake inda inda? Tambayar ka na yi, ya maganan auren Amira?
Kin san me yake faruwa? Wato maganar auren Amira. Kin ga da aka zo za a yi auren nan, maganar sadaki, maganar ɗan abincin da abokanai za su ci gidan amarya da gidan ango. Kin ga ita ma tana da ƙawayenta. Sai na duba na ce to tunda bazawara ce, me zai hana a yi aure da wancan kuɗin? Idan Allah ya sa ta shigo gida, zan sa ta a ɗakin can. Idan arziki ya zo sai in mayar da kuɗin. Saboda kin ga a lokacin mun wadata har fenti zan miki a ɗaki. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa Gambo fa ya tabbatar min da cewa ina yin auren nan shikenan komai zai wadata.
Da kuɗin sadakin Amira ka biya? Auren da za ka yi?
To yanzu so kike in je ina yawo ina tambayar bashi?
Ai gwanda in biya da wannan tuwo na mai na. Kar ki kuka, ki kwantar da hankalinki. Wallahi duk abin da nake ba na nufin in miki abu da cin mutunci. Duk abin da nake ina yi ne da nufin ni in kyautata miki. Na ga ba za ki fahimce ni ba. Ki ɗan bani aron kuɗi saboda ranar da aka kai ni kuɗin sun ƙare. ‘Yar kazan nan da ake kaiwa wallahi ban je da ita ba. Yanzu kuma kin ga amarya tana buƙatar ta ci kaza. Ba kuka ya kamata ki ba. Wannan fa abun farin ciki ne da ya same mu da dukanmu, abu ƙaruwa ce ba.
Kai kuma taka abin da zaka saka min da shi kenan? Ta abin da zaka saka min da shi kenan?
Yanzu dai dan Allah ko ma menene da ki ban aron kuɗi kamar 3,000 da zan sai kazan nan. Sai in zo mu ƙarasa.
Tabbas Hausawa suna cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ban taɓa yarda ba.
Ban taɓa tsammanin zan ji wannan magana daga bakin ki ba, Halisa. Anya kuwa kina so ki shiga aljanna? Namiji ba ɗan goyo ba, kin san ma'anar kalmar nan kuwa?
Ni ban san kwanan nan zaki zo maganan tambayan wannan maganan kuɗin ba. Kin ga kwanan nan ko na sai injina guda biyu na ba da su loan. Kuma kin ga yanzu ko da na karɓa, na ce na kai kasuwa, ko da an siyar kuɗin su ba zai dawo ba. Kuma gashi nan sun fara aiki da shi. Ban san yanzu za ku sa bikin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai. Ni musulma ce, na yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Haka tawa ƙaddarar ta zo. Na gode. Bara na koma gida.
To, Allah ya tsare. Ki yi haƙuri fa, Halisa.
Babu komai, babu komai.
Wato Halisa, na so a ce tun tuntuni kika amince da wannan ƙuduri na. Amma a yanzu fa, it's not late. Lokaci bai ƙure miki ba. Amma da a yanzu maganar da nake gaya miki, da yanzu motar da zaki hau kin fi ƙarfinta. Kuɗi kuwa a account ɗinki sai dai ki taimaki wani. Amma kamar da na gaya miki, biki latti ba. Tun da kin amince, maganan auren yarki, me da me kike da buƙata a yi miki na bajinta? Insha Allah za a yi.
A'a. Kaga Alhaji, ai ita bata san komai ba. Bari za ka yi mu tashi mu je mu zaɓi duk abin da ya kamata wanda ya dace a siya a kawo mata. Me ta sani game da kayan zamani?
Ke kin amince da haka?
Na amince.
Amma shi wannan haƙorin naki na maka na gaske ne ko na ƙarya?
Alhaji, haƙorin 'yan gwangwan ne a bakinta.
To za ki sa na gaske.
Kin ga yanzu ai an yanta ki za ki saka na zinari. Tashi mana, tashi ta wajena.
To dawo. Dawo, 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 dawo. Kuma alƙawari na da ke in Allah da haskenki zai dawo. Dan na ga ki alamar kin dan disha shi.
Kai Alhaji.
Tana tafiyan nan gabaki ɗaya kai kana kallon ta, ni ina kallon ka.
Kin iya shagwaba?
Haba Amira, ke da ke da isasshen lafiya ma kike kuka. Balantana ni daban da lafiya, ina ganin ki kina ƙara min ƙwarin gwiwa. Yau Amira ke kike kuka. Kowane ɗan adam yana cikin jarabawa, sannan ina ma Allah godiya. Ki sani a duk halin da kake ciki, kar ka manta da Allah. Domin Ubangiji yana kallon ka, sannan yana jin ka. Idan ka mashi godiya, ya sani. Haka zalika idan baka mashi ba ma, ya sani.
Mama, dole ne kuka. Ba wace yarinyar da za ta tashi ta tsinci ta ga mahaifiyarta a irin wannan halin ta kasance tana cikin nishaɗi da walwala. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullum ina cikin kunci ne da baƙin ciki ganin halin da kike ciki. Abin yana damuna, ba ta yadda zan yi na iya taimaka miki. Abin yana taɓa ni sosai.
Amira, ba na cikin kowane hali. Domin idan kika ga wasu tasu jarabawan za ki ɗauka mu a cikin ni'ima muke. Amira, baran jure ganin kukanki ba. Amira, ki tashi ki fita.
Ba matsala mama, na yi shiru. Na yi shiru.
Ki haƙuri Amira, wata rana sai labari.
Hey, Nana ya kanin waƙa in ji ɗan Daudu. Lallai. Tagumi ma yanzu aka fara, in dai tagumi ne. Me aka yi da maza in ji kariya. Gida ne gidan mijina ne. Ah, salamu alaikum Alhaji Hantsi. Kai nawan a daɗe ana yi sai gaskiya. Katangar sukari kowa ya jingina da kai sai ya lasa baya goya marayu. Ina tashi da safen nan sai ga alert ɗin 50,000. Na ce ashe dai in na yi auren ma ba za a manta da ni ba. Eh, wallahi arziki ba. Ai kowa ya barka ya bar arziki. Wallahi dole a mutu a talauci. Ai kowa ya jingina da kai sai ya lasa su o'o ko dole a mutu a talauci. Ranka ya daɗe, ai na ma manta Alhaji Hantsi. Kawai ina zaune shekaran jiya ne ko jiya ne ana hidimar biki sai ga alert ɗin 150. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗi, na gode sai ka ji ni. Gida gidan mijina ne, kuma ba wai ban da inda zan zauna ba, mutum ya sani. Ina da gidana, ina da mota na na hawa, sannan ina da makamar sana'ata. Ba zama nake a ƙofar gida a ƙofar ɗaki in yi tagumi ina yan harare harare ba. Kuma miji ne mijina ne, miji yanzu ya zama mijinmu. Ina da gidana, ina da rufin asirina, miji namu ne. Ina da AC, ina da motar hawa. Kawai na zo nan ne domin in ma mijina biyayya, in tallafi abina, in ririta, in juya shi yadda nake so. Shi mugu ai bai cika mugu ba, sai yayi wa kansa mugunta. A da uwar ɗaki nake, amma a yanzu kishiya nake. Dole ya shigo in tura ƙyaure ya zo ni kwa in laɓe in ji me ake zance. Wa ma har nake ma kiran kishiya, ‘yar aiki na, ‘yar wanke-wanke na. Mijina dole ya tura ki gurin aiki ko gobe ko jibi wallahi na koma kasuwa sai an je an mun wanke-wanke.
Amira, gaskiya, gaskiya na gaji. Gani nake magana auren nan kamar ba mai yiwuwa ba ne.
Abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. An ƙi sa ranar nan. Gaskiya ni na gaji. Wa billahi azim ba zan iya ba. Gaskiya na gaji. Idan ba mai yiwuwa ba ne, a fito a faɗa min mana, sai in san halin da nake ciki.
Ta ya za ka ce wannan abin ba mai yiwuwa ba ne? Ya kamata ka sani da cewa da aure, da mutuwa, da kuma arziki nufi ne na Ubangiji. A duk lokacin da Allah ya so ya azurta ka da wannan abun, ko kana so ko baka so, sai ya faru. Kamata ya ka ƙara haƙuri, komai zai wuce. Don Allah.
Sani, ku ne kuke ce min na ƙi bari a sa ranar auren nan, a sa ranar auren nan, kuma na zo ni kayi shiru.
To Yusuf, a zahirin gaskiya sai dai ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma. Domin abin da Amira ta faɗa gaskiya ne. Kaga da aure, da arziki, da mutuwa, tabbas duk yana da lokaci. Kuma duk wannan saurin da muke, wallahi idan fa lokaci bai yi ba, ba fa yanda za a yi abin nan. Kuma gaskiya da na san wannan hirar za ka zo ka yi a gabana, wallahi da ban rako ka ba. Dalili shine, ai akwai sirri tsakaninka da ita. Wannan maganar ya kamata ku yi ku biyu ne, ba a gabana ba.
Gani na yi kai ba bare ba ne. Menene dan na yi wannan magana a gabanka? Nake turo ka kai hira ma lokacin da nake da uzuri. Menene dan na yi wannan magana? Ai ba wani aibu ba ne a ciki.
Tabbas ni da kai ɗaya ne da kuma ita. Amma kuma wannan kar ka manta hira ce kawai kake turo ni. Amma wannan sirri ne. Bai kamata gaskiya ka zo ka yi hira a gabana irin wannan ba. So ta fi ka gaskiya, ka yi haƙuri. Yanzu dai don Allah mu ɗan sake haƙuri zuwa ɗan nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda mun yi haƙuri a baya, mai tsawon lokaci mun yi haƙuri a baya. Abin da ya saura kaɗan ne. Mu yi haƙuri.
Halisa, ina mai baki haƙuri domin komai yana da farko yana da ƙarshe. Allah yana sane da ke domin zai baki gidan aljanna. Domin duk macen da ta bi mijinta sau da ƙafa, yi na yi bari na bari, to sakamakonta na ga Allah. Yawwa, Halisa, kin ce akwai shawarar da za mu yi, ina jin ki.
Kaga iyayen Yusuf sun matsa a sa bikin nan. Babu sadaki, sannan kuma babu kayan ɗaki. Shi sa na ce, me yasa ba za ka je wurin Alhaji Musa ka kai masa kukanmu ba? Wataƙila ka ga ya taimaka mana an samu an yi wannan bikin. Amma kai ya ka gani?
Shi yasa idan za ka yi aure aka ce kar ka auri macen da ƙwaƙwalwarta baya kawo ta. Halisa, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Wallahi ban taɓa irin wannan tunanin ba. Ga sha idona mutane suke kawo ma Alhaji Musa kukansu, yake share musu hawaye. Amma ban taɓa wannan tunani ma kaina ba.
Gaskiya na tausaya maka bisa ga dukkan abubuwan da suka faru da kai, amma ka tafka kuskure guda ɗaya. Duk halin nan da kake ciki, muna tare da kai yau da gobe, ya kamata a ce ka sanar da ni. Kuma baka faɗa min komai ba.
Ka yi haƙuri Alhaji. Wallahi Alhaji, gani ne yadda kake ɗawainiya da mu ne. Ɗawainiyar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Kullum muka zo nan sai ka ba mu abinci. Sa'an nan ga mutane nan, wannan ya kawo damuwarsa a mai, wannan ya kawo damuwarsa a mai. Wallahi shi yasa ka ga na kasa gaya maka. Yanzu haka ma wallahi abin ya ci tara ya kai bango ne. Shi yasa na ce kawai bari in daure in zo in gaya ma. Ne wanda a yanzu haka shi saurayin yarinyar har ya fara barazanar cewa shi kawai zai zo ya karɓi sadakinsa. To idan mutum ya cika kawo maka ƙorafi, wata rana ma sai ka ga mutum ya daina zuwa, ɗan abincin nan da mutum yake zuwa ya samu sai ka ga an daina bashi.
To, wannan duk abubuwan da nake ina yi dan Allah ne. Amma amfanin zaman tare mutum ya gaya maka dukkan damuwoyin shi. To yanzu ya ake ciki maganan auren yarinya?
Wallahi Alhaji, babu yadda ake ciki domin komai ba mu tanada ba. Ɗan sadakin ma da aka kawo, yau ta ce kuɗin cefane, gobe a tsikara a sai hatsi, wallahi tallahi mun cinye babu komai.
To shikenan, cikin yardar Allah daga ɓangare na, ku ku je ku fara sa rana, Zan ba da 500,000 a fara share hanyar maganan biki.
500,000?
Insha Allah.
Na gode, Alhaji.
Ba komai, ba komai.
Na gode, Alhaji.
Sannan kuma duk kayan da ya mace take buƙata na ɗaki, daga gado, katifa, dressing mirror da sauran duk abubuwa na ɗaki, zan yi muku shi insha Allah.
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Yadda kake ƙoƙarin faranta mana, Allah ya faranta maka.
Amin.
Na gode, Alhaji. Na gode.
Yawa. Sannan bugu da ƙari.
Eh.
Zan baka naira miliyan 2.
Miliyan 2 na me?
Bayan an gama biki ka samu abin jujjuyawa, ka samu jari.
Ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji, na gode. Na gode. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da Allah ya ji kan iyaye, Alhaji.
Ba komai.
Na gode, Alhaji.
Yawa. Sauka lafiya.
Na gode.
Kai, ga shi har na fara zama angon da gaske.
Wallahi har wani kamshi kamshi ka fara. Wato shi yasa fa ko da yaushe ake so duk abin da bawa zai yi ya zama mai haƙuri.
Gaskiya.
Yanzu da kai haƙuri, ba gashi an sa ranar nan ba?
Haka ne wallahi abokina, gaskiya.
To da ka turo an karɓi sadakinka, yanzu da gari kai yawa ya.
Gaskiya ne abokina, wallahi ka yi ƙoƙari sosai a kaina. Ka yi ƙoƙari sosai matuƙa. Jama'a. Wani ne ango.
Wa wa ga
Amarya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku dai.
Amarya ta ta kaina.
Amarya ba kya laifi. Ko da kin kashe kanin abu.
A'a, wa faɗa mana da ƙani? To ai ni a wajen uwata ni ɗaya ne tallin tal wanda ƙani ban tana mata kashi. Wato mun zo mu ne a kan reception da kika ce zaki. Mun zo mu da wata shawara.
Ina fatan dai shawarar da aka yi bata faɗa akan a'a ba. Saboda na ga take-takenka da muka yi waya kamar kana so ka dakatar da shi.
To gaskiya addu'ar ki bata karɓu ba. Saboda shawarar akan haka ne. To, amma fa kar ki manta, duk da dai mu ya mu abokanai ne a gefe muka yi wannan shawara, ba za mu yanke shawara mu shiga hakinki ba. Shine muka ce bari mu zo mu tattauna da ki. Wato zama muka yi wani ƙaramin lissafi. Wannan reception da za a je a awa ɗaya, awa biyu, ana kashe naira 400,000 ko da hamsin da
55.
Da 55 a ɗan awa ɗaya, awa biyu. Shi ne muka ga me yasa ba za mu haƙura da wannan reception ɗin ba. In ya so wannan kuɗin a ajiye shi a gefe. Yau ko auren nan aka yi aka ɗauko kuɗin nan aka baki, ki ja jari. Ina ganin fa kamar za su miki amfani.
Sosai ma kuwa.
Shi ne muka ce bari mu zo mu yi shawara da ki. Amma yaya kika gani?
Ba matsala. Duk tunanin da zan yi, kun fi ni zurfin tunani. Dole nakun ya kamata in ɗauka. Amma dai ba za a hana ni yin walima ba.
Wannan jazaban ne, tunda ba rawa da waƙa za a yi ba. Kur'ani za a karanta. Walima ai abu ne mai kyau.
Abu ne mai kyau sosai kam. A gaskiya ka samu amarya mai hankali wallahi.
Allah.
Amma baki da kanwa ne? Amma ba na son bakar kanwa. Dan haske haske irin.
Wannan bawan Allah, Alhaji Musa, babu abin da za mu ce mishi, sai dai mu ce mishi Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi.
Amin, Halisa. Wallahi Halisa, mafi yawancin lokaci idan na yi sallah, rabi da kwatan addu'o'ina a kan Alhaji Musa take ƙarewa. Wallahi ba na iya ma kowa addu'a sai shi, domin abin da ya mun ko ɗan uwanka wallahi ba lallai ya iya maka haka ba.
Yanzu mai gida, idan an gama biki lafiya, an gama, in ya so abubuwan da suka rage sai ka haɗa su, sai ka ja jari. Sai mu samu abin da za mu dinga sawa a bakin salati.
Halisa, ai ni duk tunanina wallahi, duk tunanina akan idan wani abu ma ya saura ki za ki amfani da shi, ashe ke tunaninki na kaina. Gaskiya duk mutumin da ya sa'a ya samu mace irin ki Halisa, ya yi sa'a.
Ai duk nan macen da ta samu namiji kamar ka, to ta ɗaga hannu ta gode ma Allah, saboda kana da tausayi ga daraja mace.
Abin da ma nake so in gaya maka shine zan fara shiga yanzu maƙota in rarraba musu minti. Ka san maƙota idan biki ya karatu baka ba su minti da wuri ba, sai su ga kamar baka ɗauke su da muhimmanci ba.
Wannan gaskiya ne, ni ko kin ga yadda na kwaso gajiyar nan ba ni da wani damuwa a kaina. Daman damuwar ta aurenta ne. Ai bajewa zan yi in kwanta a nan.
Ai daman ku already ku maza ne. Damuwar ku kawai ɗaurin aure ne, mu kuma kaca na ca mata hayaniyan biki da sauransu ai dole ne.
A dawo lafiya.
Da fatan ka ci abinci dai ko?
Na ci na ƙoshi.
To shikenan. Bara na je maƙota in dawo.
Sai kin dawo.
Lafiya. Ba gajiya. Kuna nan lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ko ce mun gode. Dan gaskiya babu abin da za mu ce maka sai godiya.
Ke dai ba kya gajiya da godiyar nan.
Allah sarki Alhaji. Abin da ka mana, abin da ka mana, har in mutu in koma ga Allah ba zan manta ba. Wato Alhaji ka cire mu daga cikin wani ƙangi na rayuwa wanda yake nan babu mai cire ka a wannan ƙangin.
Ah, wannan abu na yi wa kaina ne. Kaina nake yi wa, ba wani damuwa. Ina mai gidan naki?
Yana can, ai na ɗauka ma za ku haɗu da shi a majalisa ne.
Idan kin koma ki ce mishi kuɗaɗen nan fa sun samu. Yana iya zuwa ya karɓa ko ku zo tare da shi.
Ba sai mu san ba da ma zan gaya mishi
To, sannan kuma kayan amarya kafinta ya kawo, an gama komai, suna cikin gida.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na gode Alhaji. Ai godiya Alhaji, ba za ka gaji, kar ka gaji da godiya.
Ba damuwa. Yawan gai godiyar nan ni tana da daure mu kai, ban san yawan godiyar nan.
Na gode Alhaji sosai ƙwarai da gaske.
Lafiya. Ta gajiya da godiya.
A kun ji abin arziki wallahi da Alhaji ya mun.
Kai, ai gaskiya Alhaji mutumin kirki. Alhaji ya cancanci a mai godiya wallahi.
Gaskiya ni kam har gida zan taka in je saboda in masa godiya, saboda ya cancanci haka.
To, tsakani da Allah ta ya ma za a yi Alhaji ya yi talauci yana irin wannan alheri?
Gaskiya mutumin kirki.
Amma sai dai gashi duk cikin ku ba ni da amini kamar Gambo. Amma kuma gaba ɗaya ban ji ko da ya ma Alhaji godiya ko kuma ya yi murya taya ni wannan ba.
To, shi dai talauci da arziki duk nawa ne, duk na Allah ne. Yawwa, ta ya zan yi in maka bakin ciki? Eh, an shiga zuciyata an duba an ga bakin ne? Eh, ai wannan shine bari dai.
Haka ne, amma kuma an ce zancen zuci a tambayi fuska.
Ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Shi dai aka ce duk yadda tsayin rabon mutum yake sai ya samu.
Wannan gaskiya ne, haƙo.
Ai gaskiyan shi ne. An ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Yanzu da ka fara maganan da muka yi ta ba ta wajen 7 ne.
Bai da aiki sai shan.
Hankali da wuta ne shi ruwa.
Barawa, sofa ta ƙare, ramar ta duro. Darni. Darni. Sai mu tashi mu je.
Dan Allah ina da magana.
Magana? Mece ce magana ka?
Dan Allah na san ku musulmai ne. Ina neman alfarma guda ɗaya a wajen ku idan za ku iya mun. Dan kai daɗe. Akwai maƙocina. Saboda shi na sai da gidan nan. Dan na taimaki maƙocina da zai aurar da shi. Kuma mutumin kirki ne. Yana cikin tashin hankali na aurar da yarsa da zai yi. Kuma ba shi da hali. Shi ne kamun kuka akan taimake shi.
Kuma yanzu haka an sa auren 'yar sannan dududu bai wuce kwana 10.
Wane ne wannan aminin naka da kake ta cewa maƙocinka? Wane ne? Me sunan shi, a ina yake?
Ku taimaka mun dan Allah, dan na taimaka bawon Allah nan. Yanzu ina kuka tafi da wannan kuɗin, ban san da wannan ido zan kalle shi ba. Na yi abin kunya, na karya alkawari. Zai ga kamar yaudararsa na yi. Dan Allah, dan annabi ku taimake ni.
Wane ne wannan aminin naka da kake ta cewa maƙocinka?
Maƙocina sunan shi Abdullahi Mai Goro.
Malam Abdullahi Buɗe mu fuskar su.
Mai Goro ba.
Waya.
Abdullahi Mai Goro kai ne? Shi ne wannan ranka ya daɗe.
Shi ne wannan?
Ba za ka zo ka kwanta ba tun ɗazu ka gagara bacci kana zaune?
Gaskiya daga farko zan ce ki yi haƙuri. Kin san abin da yake faruwa shine Alhaji maƙwabcinmu shine na je na same shi nake mai ƙorafi akan maganar auren wannan yarinyar. To yanzu abin da nake gaya miki ya turo saƙo. Ya turo saƙo akan cewa in zo an samu kuɗi gobe zai bani.
Amma gaskiya kana bani mamaki. Abin da ya hana ka bacci kenan? To yanzu idan ya baka ka samu kai hidiman auren yarinyar nan, zuwa gaba fa wa zai baka? Kai kenan ka zama maroƙi sai dai ka je ka roƙa a baka kai hidiman aure? Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Akwai sake.
Akwai 'yan kuɗin da ya ban kaɗan ya ce zai ɗan ɗiban mun a ciki ban ƙara jari.
Gaskiya to ni ina da shawara.
Ina jin.
Ba zai yiwu a ce ina auren ka kuma kai kake zuwa yawon maula yau gobe ba. Ni ina da wata hanya da idan muka ɓullo ta hanyar wallahi kai kanka sai ka jike.
Wace irin hanya kenan? Ai mafita nake nema.
Ban san ta ya za ka ɗauki shawarata ba. Amma gaskiya tunda mutumin nan kaga mutum ne mai kuɗi. Kamata ya yi mu tura yara cikin gidan su diran masa wallahi duk su yashe abin da suke da shi a kawo mana.
Ke ke ke. Wannan wani irin rashin imani ne haka?
Ba za ka gane ba ne. Amma kamata ya yi ka ɗauki shawarar da na baka. Zo ka ci.
Allah ko?
Haba, ko kai fa, yaushe za ka tsaya kullum bani bani kamar ɓeran masallaci kullum babu sai dai ka je ka roƙa.
Ka ji abin shawarar da ka bani.
Ai alhamdulillah, alhamdulillah. Ai ka ji matar arziki, matar alkhairi. Allah ya saka mata da gidan aljanna. Ai duk matar da za ta baka shawara ka yi arziki dare ɗaya, ya fi matar da za ta yi ta haƙuri da kai shekara 50 ta cewa tana haƙuri tana haƙuri da kai. Ai in dai wannan lamari ne na sata, to ko wanda ya sha nonon ɓera ni ma a sani a ciki wallahi haka zai gani. Wa kai yanka zan yi. Allah wallahi in dai kuɗi kuɗi zan yi a lokaci ɗaya alhamdulillah.
Wa'annan ba ƙananan maciya amana ba ne.
Garanti.
Kuma sai mun tabbatar musu, mun tabbatar wa da duniya su wane ne su.
Shekara ta 15 ina fashi. Ba sani ba sabo, in na jira sai na ansa. Amma iya rashin imani na wa'annan sun fi ni. Alhaji, ka ɗauki kuɗinka.
Mun shiga cikin wani jarabawan da Allah kaɗai shi ne zai iya cire mu, amma ba ɗan adam ba. Yanzu zaman gidan nan ya fi ƙarfinmu, abin da mahaifin ke janyo mana.
Abun kunya ne wannan. Ko da a ce mun zauna a gidan nan Amira, da wani ido 'yan anguwan nan za su kalle mu? Da wani ido 'yan anguwan nan Amira za su kalle mu? Wannan abun kunya, wannan abun kunya. Ita ce ta zama kaddara ta a rayuwa. Amma na yi in guje ma kaddara ta. Allah bai nufa ba. Haka Allah ya so ya gamu. Amira, ki tashi ki shiga ɗaki ki ɗauko mana kayan mu. Wallahi ba za mu iya zaman gidan nan ba ma ballantana anguwan nan Amira. Amira, na ce ki tashi ki ɗauko kayan nan mu bar gidan nan. Zaman gidan nan ya ishe ni. Na tsani kaina a cikin gidan nan Amira. Inna lillahi wa inna ilaihi.